محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 7 ga watan 6 1447 hijira, 28 ga watan 11 2025. Ci gaba da karatun littafin na muna Masailul Jahiliya, za mu tashi darasi na biyu inda malam ya tattaro mana wasu matsaloli guda 128 waɗanda ake yi kafin zuwan musulunci, ko musulunci ya zo ya tabbatar da ba su da kyau. Akwai abubuwa kuma da yawa da musulunci ya zo ya tara ana yi masu kyau, ya tabbatar da kyansu. Akwai kuma abubuwan da musulunci ya tara ana yi ya yi shiru a kansu. Za ka sai muka samu abu uku: abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kore, da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar, da kuma abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru a kansu. Waɗannan su ne abubuwa guda uku dangane ga hukuncin ayyukan da ake gabatarwa ko ake yi a zamanin jahiliya. To abin da ya sa malam ya kawo mana waɗannan abubuwa guda 128, dukansu munana ne waɗanda musulunci ya zo ya hana, musulunci ya tara ana yi ya tsawatar, min babu ta'allumu shar, don ka koyi shar ba don kai shar ba. A cikin hadisin Bukhari da Muslim, an rawaito daga Huzaifatul Yamani yana cewa kanan nasu yas'aluna Rasulallah anil khairi wa kuntu as'aluhu, kana yas'alu anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani ko makhafata an aqa fihi. Yace mutane kowa yazo yakan yi wa Annabi alaihi salatu wassalam tambayoyi akan abubuwan da zai aikata na alheri waɗanda zai samu tsira ta hanyar su a gaban Allah ranar alkiyama. Amma ni na zo gaban Annabi alaihi salatu wassalam nakan masa tambaya akan abubuwan da za su faru waɗanda za su iya zama sharri ga al'umma domin na san su kada in zo in faɗa ciki. Sai wani mai fasaha ya waƙe waɗannan maganganun guda biyu na Huzaifa, ya ce ta'allamtu sharra la li sharri walakin li tawqihi wa man lam ya'rif al-khaira min ash-sharri yaqa fihi. Yace na koyi sharri ba dan ne sharri ba sai dan na san sharri, dan kan na je na fada ciki ban sani ba. Yace wanda bai san bambanci tsakanin sharri da alheri ba to zai iya fadawa cikin sharri ya ɗauka alheri ya fada. Wa man lam ya'rif alkhaira min ash-sharri yaqa fihi. Wanda bai san bambanci da tantancewa da bambancewa da warewa tsakanin sharri da alheri ba, zai iya alheri ya zo masa ya ɗauka sharri ne, kuma sharri zai iya zo masa ya ɗauka alheri ne. Ai duk waɗanda ba su ba annabawa ba, ai annabawan da mai suka zo da alheri, amma sai suka ƙi karɓar wannan alherin, suka ɗauka sharri ne, suka zauna akan abin da suke na sharri suka ɗauka alheri ne. To babban musifa kenan da ɗan adam zai samu kansa, ya dinga ma sharri kallon alheri, ya dinga ma alheri kallon sharri. Wata jarabawa ce. Zuyyina lahum su'u a'malihim. Idan mutum ya lalace da yawa, sai Allah ya ƙawata masa mummunan aikinsa sai ya dinga kallonsa kyakkyawa. To lokacin da kake wa mummunan aikinka kallon kyakkyawa, ina magana tuba daga kyakkyawan abu? Tunda dama kana kallonsa da muni, aƙalla za ka ga cewa kana roƙon Allah ya sa ka gane ka daina. Amma lokacin da sharri ne ga shi zunzurutun sharri, amma kai kana masa kallon alheri, to za ka iya yin sa ka faɗa cikinsa ka ɗauka cewa daidai kake yi. Wannan shine mafi Allah ya tsare mu. To sannan kuma Da kuma wancan magana da malayi faddiddu yuzhiru husnahu diddu wa bididdiha tatabayyanu al-ashiya'u. Yace da kishiya kyan kishiya yake bayyana, kuma da kishiyarta ne al'amari suke bayyana. Wani al'amarin baya bayyana sai an ga kishiyarsa, sannan a gane cewa to wanne yafi tsakanin wannan da wannan. Da haka malam ya kama mana wannan ne kamar yadda Al-Hafiz Az-Zahabi ya mana littafin Al-Kaba'ir, ya kawo mana gungu-gungun sabo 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 har guda 70. Ya ce wannan sabo guda 70 so yake ka auna kanka da su, ka ga a cikin 70 nan 60 kake yi, ko 50 kake yi, ko 40 kake yi, ko 30 kake yi, ko 20 ko 10 ko 5 ko 1. Idan ka ci sa'a ka auna kanka da waɗannan manyan zunubi, ba fa iya su kenan ba, manyan ne, kaga cewa cikin 70 ɗin nan Allah ya taimake ka, ya soka, ya maka gamdakatar, baka ko ɗaya a cikin 70 ɗin nan, sai ka ɗaga hannu ka ce Allah na gode, ka sa in rayu har na mutu ban faɗa cikin waɗannan ba. In kuma ka faɗa kana yi, tunda kai ɗan adam ne, to sai ka nemi gafara Allah ka tuba, wa shuruɗu tawbatin nadamu ala ma fata. To wannan shine hikimar da ta sa malam ya ware waɗannan abubuwa da suka zo a cikin Alƙur'ani, ya yi amfani da ayoyi har guda 70 ya kafa hujja da su a wannan mas'aloli, da kuma hadisai su ‘yan kaɗan ne, da kuma maganganun malamai. Kowanne ya kawo zai kawo hujja, wannan abin da nace ba shi da kyau ga ayar da ta hana shi, wannan abin da nace ba shi da kyau ga ayar da ta hana shi. To sai malam ya ce al-mas'alatul ula annahum yata'abbaduna bi ishraki salihina fi du'a'illah wa ibadatihi, yuriduna shafa'atahum inda Allah li dhannihim anna Allah yuhibbu dhalik wa anna as-salihina yuhibbunahu, kama qala ta'ala wa ya'buduna min dunillah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Wa qala ta'ala wallazina ittakhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wa hadhihi a'zamu mas'alatin khalafahum fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa'ata bil ikhlas wa akhbara annahu dinullah allazi arsala bihi jami'ar rusuli, wa annahu la yaqbalu min al-a'mali illa al-khalisa, wa akhbara anna man fa'ala mastahsanu faqad harrama Allahu alaihi al-jannata wa ma'awahu an-nar. Wa hadhihi hiya al-mas'alatu allati tafarraqa an-nasu li ajaliha bayna muslimin wa kafirin, wa indaha waqa'at al-adawatu, wa li ajaliha shuri'a al-jihadu, kama qala ta'ala wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Mala ya ce mas'alar ta farko shine shirka. Mafi girman sabo da aka wa Allah shine shirka. Akwai wani bincike da na gabatar akan Alƙur'ani mai girma, ko a cikin Alƙur'ani mai girma idda ya kawo shirka. Lafazin shirka Alƙur'ani ya zo sau 169. Sau 169 Allah yana magana akan shirka a cikin Alƙur'ani. 169 ayoyi. Daga ciki akwai inda shirkan ta zo da alfi'ilul madi a gurare 18. Misali, la'in ashrakta, kaga ashraka, yushriku, ishrak, shirk, mushrik, shirk, mushrikina, mushrikuna, wanda suka yi shirka kenan. Ashraka ya yi shirka, shirk, shirka, ko? To inda ashraka, ashraka ko sharik, asharaka ya zo a cikin Alƙur'ani gurare 18 ne. Au taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Sannan ya zo da ma'anan fi'ili mudari'i, tushriku ko yushriku ko nushriku, ya zo shi kuma Sau 52 a cikin Alƙur'ani. Allah tushrik bi shay'a. Allah tushrik bi shay'a. Kakka kuskura kai min shirka. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ce da sun yi shirka da duk aikinsu ya lalace. In kana son ka gane amfanin tauhidi da illar shirka, ka fara lissafi da zero. Ka ɗauko littafi kai ta rubuta zero, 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 ka cika littafin ka aje, ka ce nawa kenan? Na'am? Duk wannan ziran da ka cika littafi da sunansa babu. Amma an ka fara da lamba ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara ko 10, ɗaya kenan. Ko 100 ɗaya kenan. Ko 1000 ɗaya kenan. Ko miliyan ɗaya kenan. Ko biliyan ɗaya kenan. Ko tiriliyon ɗaya, dai lamba ɗaya ce da ƙarin zero a baya. To shi idan ba tauhidi da sallah da azumi da zakka da haji da aure da kasuwanci da hali mai kyau da bin iyaye da sada zumunta, duka Allah ba zai karɓa ba. Duka. Kamar yadda in ka fara lissafi da 0 0 0 0 baka rubuta komai ba, haka in baka fara da tauhidi da imani ba, ba abin da Allah zai karɓa. Shi sa mai ahlar ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imani. Awwalu ma, ba sani ba, ba salisu ba rabi, awwal awwal. Duk kowa dai yana da ahlari a gidansa. To ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Me ma'anar tashihu? Ka inganta imanin, kakka bari me kishi ya ingantawa? Ɓatawa, lalatawa, rugujewa, tauyewa, salancewa, gurɓacewa. Sai amfani da tashih. Tashih, ka inganta, ka tabbatar da inganci da gangariyar imani, domin shine abokin tafiya. Idan misali yanzu mutum ya ce bai yarda da Allah, bai yarda da Annabi ba, sai ya ta sallah, ya ta azumi, ya ta zakka, ya ta haji, ladansa nawa? Babu. So da haka sai ka sa ɗaya, to sai ka rubuta 0 0 1 sai ya zama 10. In ka ƙara 0 sai ya zama 100. In ka ƙara 0 sai ya zama 1000. In ka ƙara 0 ya zama 100,000. In ka ƙara 0 ya zama miliyan. In ka ƙara 0 ya zama biliyan. In ka ƙara 0 sai ka ƙarawa albarkacin wannan ɗayan, duk ragowar sai su zama sun zama akwai. Duk sanda ka ƙara 0 ta ka ƙara yawan abin. Amma lokacin da ka cire ɗayan na a farko, to duk sanda ka ƙara 0 ka ƙara babu ne. To ashe kaga magana akan tauhidi da magana akan shirka shine yafi komai muhimmanci a rayuwar musulmi. Shirka sabo ne, tauhidi ibada ne. Da shirka da kishiya ba sa haɗuwa, da shirka da tauhidi ba sa haɗuwa. Tauhidi kishiyan shirka ne, shirka kishiyan tauhidi ne. To me ma'anar kalmar tauhidi? Ɗayantawa, kaɗaitawa. Me ma'anar shirka? Taranyantarwa, haɗawa. Haɗawa. To ɗayanta me? Taranyanta me? Tunda kalmomi ne na Larabci. Shirka yana nufin me? Haɗawa. Tauhidi yana nufin me? Kaɗaitawa. To me ake so a kaɗaita, me kuma aka haramta a haɗa? Shine bauta. A wajen bauta ne ake samun shirka da tauhidi. Idan mutum ya kaɗaita Allah da bauta, sai a ce ya yi tauhidi. Idan mutum ya haɗa Allah da wani a gurin bauta, sai a ce ya yi shirka. Ma'anan shirka, ka bauta wa Allah, ka bauta wa wani. Abin bautarka ya zama guda ɗaya, biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara ko 10, ba ɗaya kake bauta ba. To ranar da kake bauta ba ɗaya ba, to wannan wanda ka ɗauki haƙƙin da za ka ba Allah ka ba shi, to shirka ta samu. Kun gane ma'anar shirka yanzu gwari-gwari ko? Filla-filla, dalla-dalla. Kenan tauhidi kaɗaitawa, kaɗaitawa, kaɗaita Allah da bauta. Shirka taranyantarwa. Taranyantar da me? Taranyantar da Allah da wani Allah a cikin bautar Allah. Abinda ake wa Allah shi kaɗai ka wa wani. Shine shirka ko?
Abinda kuma kake wa Allah, kai wa Allah shi kadai, shine tauhidi. Qul inna salati, duk ga abin nan, wa nusuki wa mahayaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin. Sai me? La sharika la. La sharika lahu fi salati, fi nusuki, fi mahayaya, fi mamati. Wa bidhalika umirtu. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan shine malam sai ya fara da mafi girman laifin da aka zo ana yi a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ya zo ya hana. Kuma akan wannan ne aka yi babban wato fito na fito da musulunci da kafirci akan wannan ne. Shi yasa malam ya fara da shi. Yace in annahum yata'abbaduna bi ishraki salihin fi du'a'illahi wa ibadatihi. Sun kasance suna taranyantar da nagartattun bayi a cikin ibadar Allah da kuma addu'a da ake na roƙon Allah. Yuriduna shafa'atahum indallahi, suna neman waɗannan nagartattun bayi su zame musu tsani, su nema musu alfarma a daddale da su, su je wajen Allah su nema mutum ceto. Li dhannihim, zatansu, anna Allah yuhibbu zalika, Allah yana son a yi hakan. Wa anna salihina yuhibbunahu, su ma nagartattun bayin suna son a yi musu haka. Kama ƙala ta'ala, wa ya'buduna min dunillahi, suna bauta wa wani ba Allah ba, ma la yadurruhum, abinda bai isa ya cuce su ba, wala yanfa'uhum, bai isa ya amfane su ba. To abinda bai cutarwa bai amfanarwa, mai amfanin bautarsa? Ha? Shi yasa malam ko kaka ka samu tauhidi sai ya maka amfani. Ko? Tauhidi, inda kana zuwa kana karanta tauhidi, to zai gyara maka tunani, ya gyara maka lissafi, ya gyara maka ƙwaƙwalwa, ya wayar maka da kai, ya sa ka fito ka zama dan birni, ka zama mai nagarta, ka zama mai kirki, ka zama mai daraja, ka daina jin tsoron fatalwa da mutanen ɓoye da inna uwasu da mai danko da barahaza da ya fulani mai kokuna. Da ziyarar nan ya turo min wani abin nan, wani shuri ne ya fito a cikin gonanmu. Shuri irin ya tsawon nan, shi ne ake ta neman wanda za su sare. Kowa ya zo kalli shurin, wani sai ya faɗi kuɗin da mai yawa, wani kuma ya ce anya ba wani abu a cikin nan. Wannan yaron gashi, wannan yaron Nura yanzu ya je ya rushe shi saboda tauhidi. Gashi na wannan yaron a zaune, ya ce ƙyale su kawai, bari zan je rushe. Da zai turo min bidiyon diya baje shi ya mai da shi ƙasa. Amma duk wanda aka kira kalle sai ɗauka aljanu ne, dodanni ne, inna uwa su ce, mai danko ne, barahaza ce, wata tsutsa ce fa kawai ta yi gini a gurin. Amma sai a zo a canfa, a sa tsoro, a sa firgici, a sa razani, a ɗauka an taɓa wannan shurin, an taɓo bala'i. Ita kuma wannan tsutsar da take yin shurin, idan ba ita ce ta mutu ba ko ta bar gurin ba, shine zaka ga ana sharewa sai ta kuma yin wani. To sai a ce aljanu ne suka yi wani. Saboda ginin shuri akwai shi da ban mamaki. In kaga tsutsar da take yi, kuma kaga girman abin, kaga ƙwarinsa, kaga kuma tsawon da yake yi da saurin ginin, ba za ka ce wata tsutsa ce take yin wannan ba. Na'am? To saboda haka shi a camfin Bahaushe sai ya ɗauka aljanu ne suka yi gida. Sai a ce a je gindin shuri, in za a yi tsafi ko za a yi jifa ko za a yi makaru, sai a ce a je a saka a cikin shuri, a je a ɗebo ƙasar shuri, a je a yi waye shuri. Wannan yaron ya je ya shure shi gaba ɗaya. Shi ne amfanin karanta tauhidi. Ya ga shure shi kuma ya zo yana ta karatunsa, ba wani matsala shi. Amma wani ne yanzu ba zai iya bacci ba, an ce je cire shuri. Tsutsa ta firgita ka saboda ba tauhidi. Tsutsa. Saboda haka shi yasa amfanin tauhidi. Yanzu misali ga wani actor ne a India aka yi shi, ya daɗe yana fim ko Darmandara ko menene haka, aka yi ta yaɗawa cewa ma ya shiga addinin musulunci. Ashe wai a addinin su, a addinin da yake yi na Hindu, ba a auren mace fiye da ɗaya ko ba a yin saki. Shi kuma sai Allah ya jarabce shi da son wata abokiyar fim ɗinsa. Na farko ba zai saki ta bayan ba, ko ba za a ba shi dama ya auri ta biyun ba.
Sai aka ce masa ai babu wani addini da iya da ka ƙara mata sai musulunci. Saboda soyayyar da yake ma wannan fim, sai ya shigo musulunci, ya samu dama ya aure ta, ya haɗa mata biyu. Ashe sai ya fita kuma. Ashe ya shigo ne don ya samu daman auren mace biyu. Ba a gane ya fita ba sai da ya shigo takara, ya shiga siyasa. Da ya je kamfen garinsu, sai wani ya tambaye shi, ɗan jarida ya tambaye shi, kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Sai ya ce ai shi ba musulmi ba ne, saboda dama wannan shiga da ya yi, ya shiga ne saboda ya samu damar ƙara mata. To yanzu sai gashi ya tabbata, da ya mutu an je oven an ƙone shi ƙurmus, an mai da shi toka, an ɗauki tokar an ji an barbaɗa ta a kan ruwa. Malam, tun a duniya a saka a wuta, a minti ɗaya, minti biyu ta ƙone ka ƙurmus da nama, kuma masoyanka sun kewaye suna kallon ka ana babbaka maka wuta. Malam, shi yasa malam musulunci, mun gode Allah da ya mu musulmi. Musulunci ne kaɗai za a yi maka sutura, a nemi fari mai kyau, a yi maka wanka, a sa maka turare, na a fesa ma turare, kana ƙanshi, a rufe ka da fari, a kawo lakafani, a ɗora ka akan kafaɗar masoya, a kai ka makabarta cikin girmamawa. Bayan an maka sallah, a saka ka, a rufe ka, a yi maka addu'a. Amma kai ka shiga addinin da tun a duniya za a fara saka ka a wuta. Aba, mun gode wa Allah da ya mu musulmi, mun gode wa Allah da ya mu musulmi, ya mu a musulunci. Saboda haka kaga shi addinin musulunci, kana da tauhidi, wallahi zai cece ka daga abubuwa da yawa. Sai ka je ka tarar da mutum a ilimin kimiyya ya kai profesa a fanni kaza, a fanni kaza, a fanni kaza, ko a China ko a India ko a wasu ƙasashe, sai ka tarar yana bautawa gunki, ko yana bautawa saniya, ko yana bautawa jemage. Na'am, sai ka duba wani littafi, Alfiraq wal Diyanatul Mu'asira, kaga addinai malam na shiririta iri iri. Bilib mutum ya yi imani wannan jemagen yana da tasiri a wajen samunsa da rashinsa da cutuwarsa da amfanuwansa. Wannan saniyar, na ga wani fa ya kwanta saniya tana taka shi, kafa ta yi, wani ma tana soka maka ƙaho, tana ji masa rauni. Na ga wasu a cikin kogin turoso kashi suna wanka. An gaya musu a bilif ɗinsu wanka da wannan ruwan kashin daraja yake ƙarawa, yana wanke zunubi. Kai ku a musulunci ta aka kai tsarki, ka wanke najasa, wasu ya baka fatahir, ka tsarkake jikinka, ka tsarkake tufafinka, ka tsarkake gurinka, ka sa riga mai kyau, kai wanka, ka fito fes. Inna Allah jamilu yuhibbul jamala. Kai kwalliya, sahu laka a gaban goshi, ka tafi masallaci da littafin kitabun tauhid ɗinka a hannu. To shine amfanin tauhidi, wayar da kan mutane ke gane shiririta mafi yawa. Ashe ilimin zamani komai yawansa, komai shaidar da ka samu, wallahi in dai baka dosani tauhidi ba, shiririta zaka je kai ta yi.
Firaministan Indiya malam, duk shekara akwai wani biki da suke kawo kashin saniya a faranti.
Eh. Ya ci.
A kuma kawo masa fitsarinta, a saka shi a kofi ya ɗau abin nan.
Eh.
Sa kansa ta yi fitsari a
Eh, na gani wani ya sunkuya, saniya tana masa fitsari. Mutaiwa wani dokta ne, ko wani profesa ne, ko wani prime minister ne, ko wani president ne, ko wani gwamna ne, ya sa ya durƙusa, saniya tana tsallara masa fitsari, kuma ya gama kuma a kawo kashinta ya mulke shi a jikinsa, ko ta ƙila ma ya ci, ya masa ganyen shayi da shi, ya dinga tsomawa a cikin ruwan zafi yana sha. Aba malam, kai mun gode wa Allah. Malam, mu riƙe musuluncin mu da kyau wallahi. Mu ba annabi sau da kafa, zahiri da baɗini. To kaga shi yasa ya ce wato su sun ɗauka wannan shiriritar da suke yi, suna ɗauka kamar Allah yana son ai haka. To sai da Allah ta'ala ya ce wa ya'buduna min dunillah, suna bauta wa wani Allah, ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, abin da bai da ikon cutarsu, bai da ikon ya amfane su.
Wa yaquluna, kuma suna cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah, waɗannan su ne masu nema mana alfarma a gurin Allah. Ko Allah ne ya ce, ko su suka ce, ko a ina suka gani a rubuce, Allah alam. Su dai sun yi dokarsu, sun yi tsarinsu, sun ƙirƙiri bid'arsu, sun mai da ita addini. Wa hazihi wa qala ta'ala wallazina ittakhazu min dunihi awliya'a, waɗanda ittakhazu awliya'a suka riƙi masoya min dunihi ba Allah ba, suka ce ma na abuduhum, ba ma bauta musu illa liyuqarribuna ila Allah. A to wai ka bauta masa shi kuma ya kai ka gurin Allah, to ka bauta Allah mana shi ka ƙyale shi. Ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah, kenan bautar ta su ake bauta su kuma wai in an bauta mun sai su ce to Allah ya bauta mun, da haka in ya zo ka karɓe shi. Ka duba wata shiririta, maimakon ka bauta wa Allah wai sai ka bauta wani Allah, in ka bauta masa shi kuma wai sai ya je ya ce wa Allah, Allah a ƙyale shi ya bauta mun, ba ya bauta maka ba. Waɗanda za a ceta alkiyama ai waɗanda suka bauta wa Allah ne amma an samu kurakurai a cikin rayuwarsu, su ne za a ceta. Amma wanda ya je bauta wani Allah bai ma san Allah ba, bai bauta wa Allah ba, ya je shirka. Duk mushriki wanda ya mutu yana shirka, ya mutu kafiri, ya mutu munafiki, ya mutu wannan ba zai shiga ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda za su ga ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama musulmi da suka yi kurakurai, musulmi da suka yi abu da mantuwa ko da kuskure ko da jahilci ko da rashin sani ko da kaza, waɗannan su ne ake sa musu rai. Muna sa rai mu ma Allah ya sa mu cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma mutum ya mutu kafiri, yanzu Abu Jahil zai shiga ceto? To me yasa? Saboda ya mutu kafiri, ya mutu yana kin Annabi, ya nufi yana kin Allah, ya mutu akan shirka, ya mutu akan kafirci, ya mutu baya son Allah, baya son Annabi, baya son musulunci. To ta kaka kuma za a zo a sa shi aljanna? Babu. Saboda haka Allah ya tsare mu. Illa liqarribuna ila Allah zulfa, wai sai dai su kusanta mu zuwa ga Allah mu samu rabo babba. Wa hazi a'zamu mas'alatin, wannan shine mafi girman mas'ala khalafahum fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khalafahum, ya saba musu akai. Fa'ata bil ikhlas, ya zo da tsantsance bauta ga Allah, da tace bauta ga Allah shi kadai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin, qul la abudu mukhlisan lahu din hunafa'a ngo gaira mushrikina bihi, hunafa'a lillahi gaira mushrikina bihi. Wa akhbara annahu dinullah, kuma ya ce wannan shine addinin Allah, allazi arsala bihi jami'ar rusuli, wanda ya aiko dukkan manzanni da abin da suka zo kenan. Wa annahu la yaqbalu min al-a'mali illa al-khalisa, sannan baya karɓa aiki sai tatacce, sai tsaftatacce, wanda aka gurɓata shi da shirka ko da riya. Allah ka tsare mu. Wato musifa tana da yawa ne, in Allah bai shiga lamarinka ba ka shiga uku. In ka guji shirka, ka ce zaka zo ka bauta wa Allah shi kadai, to sai kuma riyar ta taso. Ita kuma riya, Allah fa kake bautawa, amma a zuciyarka kana so wani ya gani ya ce ka burge. Allah ka tsare mu. Allah kaka sa mu yi wani abu dan burge wani, ko dan neman suna a gurin wani, ko dan neman shiga a gurin wani, ko dan neman ɗaukaka a gurin wani, ko dan yaban wani, ko dan samun daraja a gurin wani, ko dan ƙara mabiya da wani. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu. To ka yi aiki ka ɓata shi, nan shirka za ta ɓata aikin da aka haɗa Allah da wani, sannan riya za ta ɓata aikin da aka sa neman yabo ko girma ko kuɗi ko daraja a wajen wani ba Allah ba. Yasa abubuwan suna da hatsari. Akwai hadisai guda biyu. Imam Sa'id yake cewa ɗaya yana auna aikin ɓoye, ɗaya yana auna aikin fili. Hadisin Umar radiyallahu anhu da hadisin Aisha radiyallahu anha. Wannan hadisai duka suna cin arba'una hadith. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Da kuma man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wannan hadisi guda biyu, ɗaya mai saƙonni biyu. Innamal a'mal ya ce mizanul a'mal al-batina, mizanul a'mal al-batina, ayyukan da kake a ɓoye ba wanda ya san niyyar ka sai Allah. To wannan niyyar ce ake so ka tsantsanta ta, ka nufi Allah kawai da ita. Aikinka na fili kuma sai a auna shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aikinka na ɓoye kuma sai a auna shi da ikhlasi. To za a iya ganewa a fili fa kana yin aiki da sunna ko baka aiki da sunna. Za a iya ganewa a aiki, daga aikinka da maganganunka da shigarka da tafiyarka da mu'amalarka da zamantakewarka, a kasuwancinka, a aurenka, a ibadarka, a mu'amalarka, duk za a iya gane waɗannan ayyukan da kake yi sun dace da sunna ko sun saba, sun dace da shari'a ko sun saba. To amma zuciyarka kuma hisabinta sai a gaban Allah. To tunda hisabin zuciya a gaban Allah za a yi ta ranar alkiyama, to wannan abin shi ne babban abin tsoro. Abu Hurairata cikin manya-manyan malamai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya koyi karatu a makarantar manzon Allah, a gaban manzon Allah, a zamanin manzon Allah, a gurin manzon Allah, ya ji manzon Allah, ya ga manzon Allah, ya saurari maganganun manzon Allah, ya ga iyalan manzon Allah, ya ga abokan manzon Allah, ya ga masallacin manzon Allah, ya salla a bayan manzon Allah, amma bai kuɓuta daga zagi ba. To akwai hadisi ɗaya cikin hadisansa, in ya karanta hadisin sai ya faɗi ya suma, sai an yi ya fa masa ruwa. In zai faɗi hadisin kawai sai ya faɗi. Shi ne hadisin da aka ce za a zo da mutum uku a fara babbaka su da wuta kafin a kawo su Abu Jahil da su Fir'auna. Mutum ukun nan da malami, mutum ukun nan da masu kuɗi, mutum ukun nan da mujahidi. Malamin da ya karatun Ƙur'ani, ya karatun hadisi, ya san addini da kyau, amma yana yi ne na neman followers, na neman likers, na neman comment, na neman suna, na neman mabiya, na tara jama'a. Dan wannan yake yi, babu Allah a ransa. Shi Allah zai fara kira. Malam, an sha karatu, an sha ilimi, an karantar, an karanta, an karantar, dan wa kai? Sai ce Allah dan kai. Allah ce a ƙarya kake, ba dan ni kai ba, kai ne don a ce duk garin nan, duk ƙasan nan, duk yankin nan, duk unguwan nan babu malami kamar ka. Wannan shine a ranka. Saboda haka a ja shi a kai shi wuta. Sai a ɗauko wanda ya ta ba da kuɗinsa, aka yi ta aikin Allah, aka yi ta aikin Allah. Kaifa? Na gina masallatai, na gina makarantu, na gina gidajen marayu, na taimaka, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ce ba dan ni kai ba, kayi ne don a ce duk garin nan ba mai taimakon addini da kuɗinsa kamar ka. Ba ikhlasi, akwai riya, akwai neman suna, saboda ka tafi wuta. Sai a ɗauko wani kuma ya fita jihadi, ya kashe kafirai, Allahu akbar, an kai hari, an kai duka, an kai sara, an buge, an ji rauni. Ce Allah, duk wannan litakuna kalimatullahi al-ulya, mun yi don ka. Allah ce a ƙarya kake, kayi ne don a ce kai jarumi ne, kai mujahidi ne, ku ne masu taimakon addinin Allah, ku ne masu tsare addinin Allah, ku ne masu kaza, masu kaza. Saboda haka kai ma ka tafi wuta. Sai ce waɗannan su ne za a fara babbaka su a wuta, da su za a ƙyasta a shanar wuta. Shi da Abu Hurairah duk sanda ya karanta hadisi, na ga Muhammad Nasiruddin Albani a cikin wani bidiyonsa na audio yana karanta hadisin nan yana kuka. Malamin hadisi na duniya yana karanta hadisin nan yana kuka. Sai ce wanda ya rawaito hadisin shi su ma yake yi. So da duk kai karatun, kai ta karatun, kai ta karantarwa, Allah bai karɓa ba. Kai ta ba da kuɗin ana gina masallatai da makarantu da gidajen marayu da kaza, Allah bai karɓa ba. Ka fita jihadi, ka je ka aka kashe ka ko ka kashe, kana ka taimaki addinin Allah, amma zuciyarka ba Allah take nufi ba. Allah ba a burge shi da irin waɗannan abubuwa. Abin da yake so kai Dan ka yi abu dan shi komai kankantarsa. Wannan abu wallahi shine yake da wahala a wannan zamani yanzu. Sai mutum ya kwanta ya tashi da daddare ya yi sujjada ya fashe wa Allah da kuka cewa Allah ka sa aikin mu dan kai muke yi. In ba dan kai muke ba Allah ka gyara mu yi dan kai. Da akwai malamin da ya ce wallahi shi farko fara karatunsa wallahi ba dan Allah ya ba. Yace kawai ya ga ana ta zama malamai ne, kowa yana ta zama malami. Kawai shi ma Allah sai ya ce kai ni ma bari je zama malami. Yace amma da na dage ne ta karatun, ne ta karatun, shi karatun sai ya nuna min fa ba fa a yinsa sai dan Allah. Sai na juye ko ba na Allah. Yace talabnal ilma li ghairillah fa ba an yakuna illa lillah. Mun nemi karatun nan ne ba dan Allah ba. Yace amma da muka yi muka yi muka yi muka yi saboda tasirin Qur'ani da tasirin sunna. Kawai sai ya ce wallahi sai kawai ikhlasi ya zo daga baya, amma farko wallahi ba ni da niyya mai kyau. Kun ga wannan shine a babun shirka da babun riya da babun bid'a. Wallahi ni a duniya ba abin da nake tsoro irin ukun nan: shirka, bid'a, riya. Saboda ita shirka haɗa Allah da wani a gurin bauta shine shirka. Riya kuma ibada kake yi, sallah ka tayar Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, amma a ɗaki ne ba mai ganin ka, haka za ka yi alhamdulillah, ka sosa nan, ka sosa can, ka sosa nan, ka sosa can, saboda ba mai ganin ka, ba wanda za ka wa ƙwambo, ba wanda za ka nutsu saboda shi. To shi sa aka ce in kana son ka gane ibadar ka mai kyau ce, to zama wacce kake a ɓoye irin ta kake a fili. Amma idan ta fili ta bambanta da ta ɓoye, in kana karatun Ƙur'ani kai kaɗai kamar kana ba kyau, in kana sallah kai kaɗai ba kyan gani, in a cikin jama'a ne zaka ji nishaɗi, in kai kaɗai ne zaka ji futur, zaka ji kasala, zaka ji gafala. To malaman da suka san ciwon zuciya na ɓangaren ikhlasi suka ce sai ibadarka ta fili da ta ɓoye ta zama kansu ɗaya a gurinka, da wanda ya gani da wanda bai gani ba, dama ba dan shi kai ba. In ya gani ba dan shi aka yi ba, in bai gani ba ma ba dan shi aka yi ba. In yana nan haka ake yin ta, in baya nan ma haka ake yin ta. Ganin wani ko rashin ganin wani baya canza mata kama. To ikhlasi ya zo. Shi sa wani ya zo ya samu wani tabi'i ya ce kai, anya ku ni ba munafiki ba ne. Bai faru ce ina ga ayyuka wuce kaga kana istighfari? Ya ce ina yi. Kana yin ibadar da ba wanda ya san kana yi sai Allah? Ya ce ina yi. Ce to kai ba munafiki ba ne, dai ka zama dai ko kana yin wani saɓan. Amma shi munafiki komai nasa baya yin sa a ɓoye, komai sai ya nemi wani ya gani. Da kuma zo zamanin da yanzu ganin ya zama shashin aikin. Mutum yana ɗawafi yana haka, ga mu nan muna ɗawafi, sami Allahu akbar, la wurin da ake so ka samu ka kashe kuɗi miliyan kaza, ka je gindin Ka'aba, ga ka ga gurin da ake gafara, yaushe ma ka san akwai waya a jihunka? Yaushe ma ka san akwai waya a jihunka idan zuciyarka ce take ɗawafi ba gangar jikinka ba? Amma mutum yana yin ɗawafi yana ga mu nan ainihin wato muna ɗawafi, mun yi na ɗaya, masoyana suna gani, wai wai bauta yake yi har ya samu damar ɗauko waya. Mutum yana sa'ayi yana nuna jama'a, yana jifa ya riƙe waya, jama'a to zan jefa, kuna gani ko? To na jefa. Akwai wanda ya je kwankwasa wani talaka gida, da ya fito zai ba shi masara, sai ya ce wa talakan ya tsaya tukunna a yi masa bidiyo an ba shi masara. Sai talaka ya shiga gida, shi ma sai sawu riga mai kyau, ya ce kai juya karɓi masarar, ni ma in maka kai ka karɓi masarar. Saboda haka wannan abubuwan duk sun lalata komai. Ikhlasin nan yanzu ya fi komai wahala. Wallahi abin tsoro sosai, sai mun ta magiya wa Allah cewa Allah ta'ala ya tsare mana ikhlasin. Amma wallahi yanzu ba abin da yake lalacewa irin ikhlasi, ba abin da yake lalacewa irin ikhlasi. Tuna abu da a fili take, ka kirkiri wata bautar da babu kashe da ita zaka bauta a Allah.
In an ce me hujja ka ta yin wannan bautar, baka da hujja, baka dalili, sai kame kame, sai kiyasi, sai kaza. Wannan shine, Allah ya tsare mu daga waɗannan manyan saɓon guda uku: shirka da bid'a da riya. Allah ka tsare mu. Fa akhbara annahu dinullah, ya ba da labari wannan shine addinin Allah, allazi arsala bihi jami'ar rusuli, wanda dukkan manzanni abin da aka aiko su kenan da shi. Wa annahu la yaqbalu min al-a'mali illa al-khalisa, baya karɓa aiki sai tatacce. Wa akhbara anna man fa'ala mastahsanu, wanda duk ya aikata abin da su zamanin jahiliya suke ganin sa mai kyau, alhalin a gurin Allah ba mai kyau ba ne, faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allah. Me ma'anar harrama? Harrama Allahu alaihi aljannata, me ma'ana? Shi shiga aljanna a gurinsa haramun ne, shine karara. Haramun ne ya shiga aljanna, in ji Allah. An haramta masa shiga aljanna. Inna man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Inna Allah la yaghfiru, la yaghfiru. Me ma'anan la yaghfiru? Baya yafiya. Kuma ya ce mana qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Sai kuma ya ce inna Allah la yaghfiru zunuba jami'a ɗin nan banda ka mutu kana shirka. Akwai wani hadisin nan mai daɗi da muke karanta shi a cikin arba'una hadis. Kun tuno shi? Hadisin nan mai daɗi. Ya bana Adama, innaka ma da autani wa rajautani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibadi, ya bana Adam, law balaga zunubuka anana samai summa astaghfartani gafartu laka wala ubali. Ya bana Adama, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Ana hadisi akwai daɗi, amma fa ka ai shirka. Yace ya bana Adama, ya kai mutum, ya kai ɗan Adam, innaka ma da autani wa rajautani, mutuƙar ka roƙe ni, mutuƙar kai fatan zan baka, ka roƙe ni kai fatan zan baka, gafartu laka alama kana minka wala ubali. Duk abin da kai min na sako zan yafe maka, bani da wata damuwa. Ya bana Adama, law balaga zunubuka anana sama, da a ce kai kai ta sako, kai kai ta sako, saɓonka har yake taɓo murfin sama, kai amma yayi yawa. Sun masta gafarta ni, sannan ka ce Allah na tuba, gafartu laka, zan yafe maka, alama kana minka wala ubali. Ya bana Adama, law ataitani bi qurabil ardi khataya, da zaka zo da duniyan nan cike fal da sabo, duk saban nan cike, duk ka cika duniya tab da sabo, summa laqitani la tushriku bi shay'a, sannan muka haɗu da kai a cikin laifin gaba ɗaya ba shirka, shan giya ne, zina ce, duk shashanci iri-iri, amma ba shirka. La'ataituka bi qurabiha magfiratan, da sai na zo maka kai ma da ninkin ɗin abin da kai ɗin nan na saƙo ka cika duniya da shi na gafara. Kun ga ashe malam dole mu roki Allah, Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an ana alamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Wa hadhihi hiya al-mas'alatu allati tafarraqa an-nasu, wanda ita ce mas'alar da mutane suka rarrabu li ajaliha, saboda ita, baina muslimin wa kafir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ita bambanta tsakanin kafiri da musulmi. Wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya shigo musulunci, wanda iyaki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ko yaki innahum kanu iza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Ba fa su su faɗa ba, in an ce musu ku ce la ilaha illallah ya su ce mu ba za mu ce la ilaha illallah.
Wa indaha waqa'atil adawatu, to da wannan ne gaba ta kullu tsakanin masu faɗa da marasa faɗa, tsakanin masu so da marasa so. Wal ajaliha shuri'al jihadu, saboda wannan ne aka shar'anta fito na fito da makiya Allah da makiya manzon Allah. Fito na fito tsakanin wannan ɓangarori guda biyu, wanda shine jihadi at-talabi wa difa'i. Akwai jihadin yaɗa musulunci, akwai jihadin kare musulunci, duka bin mashru' ne. Amma qala ta'ala wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ku yaƙe su har sai ya kasance babu fitina, addini duka ya zamo na Allah ne. Athaniya annahum mutafarriquna fi dinihim, sun rarrabu a cikin addininsu. Kenan bayan shirka da bid'a da shirya, babban sako shine rarrabuwa. Rarrabuwa yau ba abin da yake dama mu irin rarrabuwa. Komai yanzu a rarrabe yake. Na komai na cikin gida yanzu an ba an rarraba shi. Ko? Bayan ana rarraban, ko kowane cikin gidan shi ma a rarrabe yake, ya zama shi ma ya zama ɗaki ɗaki, ya zama tsarkin gida. Da in ka shiga kowace ƙungiya sai ka tarar ashe akwai shago, akwai soro, akwai banɗaki, akwai kicin, akwai falo, akwai ɗaki, akwai ɗaki, akwai uwar ɗaki, har da extra room a cikin gida ɗaya ne, amma duk akwai waɗannan abubuwan, har da banɗaki a cikin gida. To waɗannan abubuwan su ne babban musifar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tar an rarrabu, kowa yana nasa. Kuma bayan kana nakan kana yaƙan na ɗan uwanka, shi ma yana yaƙan naka, ka kafirta shi ya kafirta ka. Bisa muka je wani taro, sai aka ce to a daina kafirta juna. Sai na ɗaga hannu na ce duk wanda suke gurin nan kowa ya kafirta kowa, wanda duk bai kafirta ɗan uwansa bai ɗaga hannu. Ya za a kira mutane a ce wani yana kafirta wani? Duk da kuke zaure a nan gurin kowa ya kafirta kowa, wanda bai kafirta wani bai ɗaga hannu. Sai kowa ɗaga hannu ce to ku sauke. Yanzu kai wanda kake ɗariƙa ka ce wanda yake izala maƙiyin annabi ne, maƙiyin annabi me? Ka kafirta shi. Shi kuma ya ce kai kuma kana shirka, ya maka me? Ya kafirta ka. So da haka sai dai a zauna a daidaita, shin shirkan nan akwai ta, kin annabin nan akwai sa, ko dukkan su na sharri ne? Ko? A samu a zauna, kai kana tuhumar wannan da kin annabi, shi yana tuhumar ka da shirka, to gaskiya ne akwai shirka a nan, gaskiya ne akwai kin annabin a can. In ko kuka tashi a haka, to kowa fa ya kafurta kowa. Dan wanda ya ce maka maƙiyin annabi ya kafurta ka, kuma ya ƙara maka extra kafirci a kai. Don ba dukkan kafiri ne maƙiyin annabi ba, amma dukkan maƙiyin annabi kafiri ne. Amma ba dukkan kafiri ne kuma yake ƙin annabi ba, amma duk maƙiyin annabi kuma kafiri ne. Abu Talib ba yana son annabi ba, amma kuma bai karɓi musulunci ba. Amma kuma kaga ai duk mai ƙin annabi me? Saboda wanda ya ce maka maƙiyin annabi shi ya kafirta ka, kuma ya ƙara maka kafirci akan kafirci. To kuma ya ce ka kafirta shi? Yanzu akwai sharrin da ya fi a duniya a ce maka maƙiya annabi? Akwai wani sharri a duniya da ya fi a duba wanda ka fi so, ka cika zuciyarka da sansa, ka cika ƙwaƙwalwarka da ƙaunarsa, ka cika rayuwarka da bincike akan rayuwarsa, kake sansa, za ka iya mutuwa saboda shi, za ka iya ba da ranka saboda shi, za ka iya ba da rayuwarka saboda shi, ka yadda a kashe ka saboda shi, ka yadda ka rasa komai na jin daɗin duniya saboda ka kare shi, fidaka abi wa ummi. Amma wani ya zo haka kawai ya kalle ka ya ce maka maƙiyin annabi, kuma ya ce wai ka kafirta shi. Da Allah akwai sharri da yafi wannan. To shi yasa na ce a zauna abin a ilmance. Ko? Kai da kace suna ana shirka, ina dalilinka? Kai da kace ana kin annabi, me ma'aunin a gane wannan yana kin annabi? Ko me ma'aunin a gane wannan yana shirka? In aka tafi a haka, to horo gowon kenan ba musulmi ma kenan. Ko? Wanda yake izala an ce me? Wanda yake ɗariƙa an ce me?
To waye musulmi ya rage a Najeriya? Kowa ya kafirta kowa. In ana so a daidaita sai an yi me? A zauna a warware. Ko? Kuku shi ne. Shi yasa ya ce mutafarriquna fi dinihim, sun rarraba addinin ciki da waje. Amma qala ta'ala min allazina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Daga waɗanda suka rarraba addini suka zamo ƙungiya ƙungiya, shine shi'a. Shi'a, shi'a ɗaya, shi'an kuma da yawa da yawa. Kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim farihun, suna farin ciki, suna alfahari da ɓangarensu, cewa ba za ka tsira ba sai ka shiga ƙungiyarsu, kuma ƙungiyarsu ce akan daidai, wanda baya ƙungiyarsu ba daidai yake ba. Ko? Dama babu wata ɗariƙa ko ta ƙungiya da Allah ya ɗau alƙawarin zai tsare ta. Abinda Allah zai tsare Ƙur'ani kawai da sunna. Amma kowace ƙungiya za ta iya yin daidai, za ta iya yin kuskure. Kowace ɗariƙa za ta iya yin daidai, za ta iya yin kuskure. Tunda mutane suka haɗa su, kuma mutane ba masu mai ba ne. In ma ka ce akwai wani abu da ake yin sa a ciki ba kuskure, to ka ɗauko isma siffa annabawa ka ba wani mutum ko ka ba wata ƙungiya ko ka ba wata jama'a, kuma daga nan ka yi mugun saɓo. Dan ka ce wani baya kuskure, ka yi mugun saɓo. So da annabawa ne ma'asumai. Amma Abubakar ba ma'asumi ba ne, Umar ba ma'asumi ba ne, Ali ba ma'asumi ba ne, Usman ba ma'asumi ba ne. Duka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in sun yi ijma'i, to wannan ijma'in shine ma'asumi. Amma in suka rarrabu, kowa ya kawo fahimtarsa da ra'ayinsa, to sai a duba wanda ya fi hujja da dalili. Wa kazalika fi dunyahum, kai a duniya ma a rarraba ake. Wa yarawna anna zalika huwa sawabu, kuma suna ga kowa ya kama gabansa ɗin nan shine daidai. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Fa iza ata bil fa ata bil ijtima'i fi dini, sai ya ce a haɗu a cikin addini. Ko bi qaulihi shara'a lakum min ad-dini, ya shar'anta muku addini, ma wasa bihi Nuhan, abin da Annabi Nuhu ya wasiya da shi, wallazi auhayna ilaika, da abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, da abin da muka yi wasiyansa ga Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa. Menene? An aqimu dina wala tatafarraqu fi. Tun daga zamanin Annabi Nuhu har zuwa yau, Allah ya ce addini ɗaya ke so a yi, baya son a karkasa masa addini, ƙwaya ɗaya ke so. Na'am. Wa qala ta'ala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'an lasta minhum fi shay. Waɗanda suka rarraba addini suka zama ƙungiya ƙungiya, to kai baka cikin kowace. Idan aka rarraba addini ya zama ƙungiya ƙungiya, ya zama kashe kashe, to ana ta kafirta juna, ana zagin juna, ana cin mutuncin juna, to Annabi sallallahu baya cikin kowace, baya tare da kowace. Dan ba abin da yake da muni irin ka kafirta musulmi. Idan baka ce mutum kafiri, ka yanke masa hukunci 21. Mafi muni shine ka halatta jininsa. A to kafiri, me kafiri jininsa yana da wani yayi ridda? To wanda kace maka kafiri, ka halatta me jininsa, ka kashe aurensa, tunda matan za su ci gaba da zama da kafiri. Na'am? Ka haramta, ka rushe duk ibadarsa. Ko? Ka hana a yi masa sallama. Ana wa kafiri sallama? Ka hana in yi sallamar a amsa. Ko? Ka hana me? In ya mutu, ka hana a yi masa wanka, ka hana a yi masa sallah, ka hana a yi masa takaba, ka hana a ci gadansa, ka hana a yi masa addu'a, ka hana a binne shi a makabartar musulmi, ka hana a bashi littafi a dama, ka hana ya haura siraɗi, ka hana ya amsa tambaya a kabari, ka hana ya shiga aljanna, ka dawwamar da shi a wuta. In baka ce mutum kafiri, duk waɗannan hukuncin ɗaya bayan ɗaya duka har zartar da su.
Shi sa ce duk wanda ya ce ma wani kafiri, kalmar kafircin ta zagaya ta zagayo ta ga wancan ba kafiri ba ne, kansa za ta dawo, ya san yadda zai da ita shi. Ma'ana shine kafirin. Da ka kiyayi cewa mutum kafiri ba tare da Shekul Islam ya ce inna tafsiqa wa tabdi'a wa takfira haqqullah, haqqullahi wa rasuli, wala yajuzu li ahadin an yahkuma ala ahadin bil kufri aw bil fiski aw bil bid'ati illa bi nassin min Allah wa rasuli. Baya halatta wani ya kalli wani ya ce maka kafiri, ko wani ya kalli wani ya ce maka fasiki, ko ya kalli wani ya ce masa dan bid'a, sai yana da nassi karara daga Allah da manzansa. In ku mas'alar saɓani ce, to ya kai shi kotu, alƙali ya nemi shaidun kare kai, ko in ya kasa kare kansa aka yi masa hukunci a kotu, to hukunci ne da za ka karɓa. Amma haka kawai ba za ka kalli mutum ka ce masa kafiri ba. Da hakan wanda ka ce masa maƙiyin annabi ka ce masa kafiri, wanda ka ce masa mushriki ka ce masa kafiri. Domin waye gari duk muna ta kafirta kanmu. Wannan matsala tana buƙata a sake a yi review ɗinta. Ko? To Allah ya tsare mu. To sai wace ayat ta rage? Wani hana an mushabahatihim, kuma ya ce duk musulmi kan mu koyi da su zamanin jahiliya da suke addini kala kala. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu. Sai a karatun gaba za mu faɗi bambanci tsakanin al-ikhtilaf wa tafarruq. Shi at-tafarruq ku zama gida-gida, al-ikhtilaf kuma kuna guri ɗaya amma kanku yaƙi haɗuwa. Dukkan tafarruq ikhtilaf ne, amma ba dukkan ikhtilaf ba ne tafarruq. Ma mu iya zama ni da kai muna da saɓani amma dai muna tare, wanda shi ake kira ikhtilaf. Shi kuma tafarruq ka kwashe kayan kan kwashe kayana, kana can ina can, kana kawo min farmaki ina kai maka farmaki, ka yi amfani da dukkan makaman da zaka iya na hujjoji ka tunkuɗo min, ni kuma na sa kayan samfarin su kan na tare ni ma ai ta aman wuta. To wannan shine tafarruq. Al-ikhtilaf kuma muna guri ɗaya amma mun kasa haɗuwa guri guda. Waqtalafu min ba'd ma ja'ahum al-bayyinatu wa nahana an tafarruqi fi dunya. A duniyan ma Allah ya ce kada a rarrabu. Wallahi ko kasuwanci ne kuka haɗa kanku an fi cin nasara. Kasuwanci na tarayya ya fi kasuwanci na ɗaiɗaiku. Yanzu a ce mu haɗu muka haɗa kamfani, kai plumber zo, kai electrician zo, kai bricklayer zo, kai architect zo, kai engineer zo, kai kafinta zo, mu haɗa kamfani. In an samu aiki kowa sai ya nasa, sai a bashi haƙƙinsa a ciki. Sai kun fi saurin aiki. Da an samu aiki shikenan, katako sai a tura kafinta, kaɗin wayarin sai a tura electrician, kuɗin plumbing sai a tura plumber, ko aikin abin nan sai a tura wa kaza, electrician ya aikinsa, mai POP ya aikinsa, mai kaza ya aikinsa, kowa sai a sallame shi. To sai kun fi gama aiki da wuri, kun fi samun kuɗi. Da ka zo kai kaɗai ka ce kai kaɗai za ka yi aikin, kuma ka zo kana neman plumber, shi ma yana da wani aiki a wani guri, ko ya zo ya maka rabi ya tafiyarsa, ya karɓi aiki huɗu ko biyar, sai ya maka rabi ya ce ya ajiye maka kayan, ya ce ina zuwa ga ma kayan a gabanka, ashe yana da wata jakar, ya ɗauki wata jakar ya tafi rukunin aiki. An kana son ka gane Najeriya, ka gane 'yan Najeriya, ka fara aiki, ka fara gini, kuma ka ce kai za ka yi supervising da kanka, to za ka gane mutane da halayensu. Za ka ga ha'inci wajen saka bulo, ha'inci wajen gini, ha'inci wajen siyo kaya, ha'inci wajen ginin, ha'inci wajen wayarin, ha'inci wajen plumbing, ha'inci wajen kaza, ha'inci wajen kaza, ha'inci wajen kaza, saba aiki, saba alkawari, kin gamawa da wuri, gudu a ban maka aikinka, kin zuwa a yi, sai ka yi ta faɗa. Akwai wanda ya ce min wallahi sai dai akwai ɓangaren aikin da sai da ya canza su bakwai yana canzawa. Wani ya zo ya fara su ɓata, ya kawo wani ya zo shi ma ɗan ƙara gaba a ɓata da shi. Ya ce sai da ya kawo ma'aikata kala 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 bakwai, kuma kowa shi ya yi tallacewa ya iya, amma kasa tsayawa ya inganta abin. Isa musulunci ya ce a yi tarayya, ya ce ko a duniya aka rarrabu ba a samun jin daɗi. Yanzu Amurka sai ta ce United States. United, me kenan United? Haɗin kan wasu jihohi guda 50. Kuma kowace jiha sai aka yi mata tauraruwa ɗaya, taurari 50.
A jikin tuta ɗaya. United Arab, United Emirates, United Kingdom, United States, UK ko? United Kingdom, European EU. Eh? EU ba? So, mu sun hana mu ne. Kaga haɗin kai ko a neman duniya ko a kasuwanci ko a sana'a ko a mulki ko a ɓangare, in an haɗa kai kowa zai amfana da kowa. Amma su sun haɗa kansu, mu sun hana mu haɗa kai. Yanzu lokacin da a Amurka ɗan takara ya fito musulmi ya ci gwamna a New York, mu kuma nan su can fa akwai musulmi akwai waɗanda musulmi ba, mu kuma suka ce mana wai muna faɗa. Mu da muke cikin yana wai mu ne muke faɗa. Faɗan nan fa musifa ce, sun sani kowa ma faɗawa take yi. A kashe musulmi, a kashe kirista, a kashe ma pagan. Maimakon su ba mu gudunmawa mu zo mu hana ta'addanci, kowa ya zauna lafiya, wanda za shi masallaci tafi masallacinsa, wanda zai tafi coci tafi cocinsa. Sai suka ce wai muna faɗa. Yanzu suka haɗa mu faɗa suka tafi. Duk musulmin da suke ɓangaren kiristoci gudu za su yi hijira, duk kiristoci suke ɓangaren musulmi gudu za su yi hijira. Kaga shikenan ƙasa ta rabu. Inda musulmi suke da ƙarfi da inda kiristoci suke da ƙarfi da inda ƙarfi ya zo ɗaya. Kaga duk sai a yi ta faɗa. Shi yasa da kiristocin Najeriya da musulmin Najeriya kan mu yadda wani ya zuga mu daga waje. Yadda muke zaunan nan da daɗi ba daɗi, mu ɗan cakumo daga nan, ɗan ɗebo daga can, ana zaune lafiya, ana gaisawa, ana kaza, ya fi mana sauƙi gare su, ya fi sauƙi gare mu. Najeriya ta mu ce, ba wanda zai kori wani. Kuma duk wa'azinka ba za ka iya mai da Najeriya duk ta koma musulmi ba, ba za ka iya mai da Najeriya duk ta koma Kirista ba. Allah ya rubuta ya ga dama ba za a yi musulunci kab ba, ko ba za a yi kafirci gaba ɗaya ba. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Allah ce da Allah ya ga dama irin ganin dama na kaunu, da ya sa duk duniya sun yi imani. Amma Allah ce ban yi haka ba. Kai zaka takura mutane ka ce kowa sai ya bi musulunci. Haka ne. Saboda haka mu ta wa'azi, mu ta kira mutane, wanda yake da rabo taho mu tafi, wanda bai da rabo ya tafi can su tafi. To Allah ya sa mu dace. To nan za mu tsaya ko sai mu tashi athalis. Kun ga karatun ya fara ba gudu, amma aka gaba gaba zai yi gudu gudu. Dan nan farko farkon su ne masu nauyin, har mu je na 11 duka sai mun bi su a hankali. Domin wannan so ake ka koma gida kai nazari, kai nazari, ka auna kanka, ka auna kanka, ka yi addu'a, ka yi addu'a cewa ya Allah, duk abin nan da malam ya kawo 128 wanda ake a zamanin jahiliya, in duba in ga wanne nake yi, wanne ne ba na yi. Min babu ka san sharri don ka kai sharri, in kana sharri kuma ka kiyaye kanka ka daina. To Allah ya ba mu sa'a.